Ga ta nan, ga ta nan ku. Tatsuniyar Firdausi. Firdausi, Firdaus. A'a, kaga ku tsaya, ku tsaya. Ni fa ba fa sunana fa Firdausi ba. Sunana Firdaus. Kya yi kya gama, Firdausi za mu ci. Mu Hausawa ne, babu wata tsirfa da zaki mana. Firdausi, Firdausi, za ki je ko ba za ki? Allah, kun ga. Ni fa in dai ba za ku dinga faɗar sunana yadda yake ba, magana ta gaskiya za mu iya hawa sama mu faɗo. Kuma ni kawai kun ga ƙawancen nan ma fa za ma fa a daina shi ba. Kawai ku dinga ɓata mutum suna, ku ce Firdaus. A kya kya gama, ba a gaban saurayinki kike ba da za ki dinga mana wata tsarba. Mu Firdausu za mu ce, Firdausu za mu faɗa. A to, in mutum zai je ji, in ba zai je ba ya ƙi ji. Ganin dai Firdausu babu yadda za ta yi da ƙawayen nata, sai ta tashi ta tafi. Shikenan, bayan ta koma gida ne da yamma sai saurayi ya zo. Wannan saurayin da shi take tunanin da za ta aura. Ana dai ta ɗan magana dai, ba a dai kai ga sasantawa ba. Bayan ta fito ne sun tsaya, ya fara irin da yabanta da irin dai abin nan dai na tsakanin saurayi da budurwa. Ka wato 'yan mata, kin fiye kyau. Ki fa duba fa ki ga fa irin wannan kyawu naki wanda ba ma babu ruwansa da kwalliya. Ga suna mai daɗi, Firdausi mai gadon zinari. Sai dai kuma yana zuwa nan a zancensa sai an kara cewa budurwar tasu ta ɓata rai. Me ka ce? Maimaita, maimaita. Ya ce ya ɗan yi jim, bai fahimci mai take nufi ba, amma dai ya yanke shawarar da ya maimaita. Ya za yanzu yanzu suna magana kwatsam fuskarta ta canza. Cewa ne Firdausi mai gadon zinari. Ka ce me? Firdausi mai gadon zinari. A baka taki zaman lafiya ba. Kaga ina ganin girmanka. Ni sunana Firdaus, ba sunana Firdausi ba. Yawwa. Sauran nan ya haɗe gida, shi bai ga bambanci ba. Tsakani da Allah ai kowane suna a ɗan hausantar da shi. Kuma dai tun da yake dai dukkaninsu dai Hausawa ne dai, ai ba wani wayewa ya za a yi akan wannan duk wani tabbata rai. Ko fushin da ake gaya masa tana da shi da gaske ne. Amma tun da dai yana son ta dai ya ɗan yanke shawara dai bari ya haƙuri dai. To yanzu shi kenan. Firdaus mai gadon zinari. Ah, kai, ba haka ake faɗa ba. Ba haka ake faɗa ba. Kaga, kamar fa kai ne fa yanzu fa. Sunanka Mahmud in koma ce ma Mudi. Ka gani na cire kalmomi da yawa na mai da kai Mudi. Nan da nan Firdaus ta koma gida ta je ta ɗauko dictionary, irin ƙaton ƙamus ɗin nan, ta fito da shi. Kaga, bari in nuna ma. Wannan harafi ne na F, Firdaus. Wannan harafi ne na Fa. Kai fa cewa kake fa Firdausi. Da Hausa kake faɗa suna. Yaya za a yi ka dinga faɗarsa da Hausa? Saurayin nan babu yadda ya iya banda ya jingina da bango ya haɗa da tagumi. Yana kallon ƙamus ɗin ne, yana kallon 'yan budurwa. Wato ita ba za ma a faɗi sunan ba kenan da Hausa. So take yi a dinga faɗarsa da wasu yarurruka na musamman. Ok, na gane, na gane. To idan babu damuwa bari na je zan dawo. Saurayin nan kawai juyawa ya salin alin ya silale ya bar ƙofar gida. Ita kuwa tana tsaye tana kallon sa ta riƙe ƙugu. Ina za ka je? Ba za ka dawo ba? Saurayi bai da niyyar dawowa. Shikenan ta koma gida. Tana komawa gida ne sai ta ji mahaifiyarta daga ɗaki. Firdausi, Firdausi, ah, ina kiranki ba za ki amsa ba. A ni fa Umma sunana fa Firdaus. Eh, Umma sunana Firdaus. Ni sunan ne sai na ji kamar ba ni kike kira ba Umma. Ke ba na son shashanci. Tafi ki je ki min wanke wanke. Eh, ki kwanuka kin bar su tuntuni suna nan ba a gama ba. Babu yadda ta iya, cikin ladabi da biyayya, tunda yake tana da biyayya ga iyaye, ta je ta karɓi sunan nata haka, ta je ta yi wanke wanken nan ta gama.
Ta dawo kenan, bata kai ga wucewa ba sai ga mahaifin nan ya dawo. Ta masa sannu da zuwa. Har ya wuce sai ya tuno, Firdausi, kina dai karatu, kin ga jaraba ki tana matsowa. Gwanda ki fara karatun ya zama kiya kankama, daga nan kuma sai ki aura. Baba, ina yi, ina yi, ina yi Abba, amma kamar ina yi, ina yi. Tunda yake dai tana jin tsoron mahaifin, babu yadda za a yi ta iya furta ta ce kamar sunan bai faɗe shi daidai ba. Har ya wuce sai ya sake dawa. To fa akwai magana fa da na ji fa ana yi. Ki kina korar samari saboda ba su faɗi sunanki daidai ba. Mahaifiyarki ma ta gaya min. To ya kamata ki shiga taitayinki, shi suna ai ba kowa ne zai faɗe shi daidai da daidai yadda yake ba. Kuma duk ma yadda aka faɗe shi kusan duk abin ɗaya ne. Kuma ba ma wai wannan ba, mutane sai su dinga kallon ki kamar a matsayin wata mai girman kai ko matsala ko wani abu. Kin gane? Ta yi shiru ta dai gyaɗa kai. Bayan mahaifin ya tafi ne shi kenan. Ta kwanta bacci ya ɗauke ta. Ai kuwa ta yi mafarki da wajen mutum 70,000 suna ta kiran sunanta. Firdausi, Firdausi, Fid, Fid, Fid. Ganin haka kawai sai ta fahimci fa to fa dole fa akwai matsala. Ta ƙallafa wannan suna a cikin ranta, kuma maganar da darasi da mahaifinta ya gaya mata hakan. Kowa ta rabu da shi ya faɗi sunanta yadda yake so. Idan ta ga ba za ta iya amsawa ba shi kenan, amma kar ta dinga ƙallafa ranta a kai, gashi har mafarki take. Tun daga nan kuwa ta yi wa kanta alƙawari a cikin mafarkin nan cewa ta daina damuwa ko ma me za a faɗa. Tunda yake har aka samu Mahmudu ma an juya sunan ya koma Mudi kuma ya haƙura. To ita dan an ce Firdausi ai ba matsala ba ne. Da safe ƙawayenta sun zo za su tafi makaranta. Firdausi kin shirya? Firdausi, Firdaus. Suka ji ta yi shiru. Har jaddadawa suke suna ƙara da a kai su ƙara ɗaure da ɗin. Amma suka ji Firdausi bata ce komai ba. Kawai ta shiga ta ɗauko jakarta ta fito sun tafi. Aka je makaranta aka dawo. Suka ci gaba da kiran sunan nan, Firdausi bata ce komai ba. Bayan ɗan kwana biyu ne bata sake yi wa kowa magana ba, kawai sai ta ankara cewa da dama daga cikin ƙawayen sun koma kiranta da suna Firdaus. Firdaus, zo, zo mu je makaranta. Sai ta gane darasin da mahaifinta yake so ya koya mata. Takurawan ma da ta yi ta ce dole dole sai an ce kaza, shine yasa mutane suke sake gaya mata wanda ba ta so. Tun daga wannan ranar ta gane darasi. A danna following, sannan a yi subscribing, sannan a lalubo mana sunan Firdausi, a duba da na Firdaus ɗin da na Firdausin duk idan ba su yi following da subscribing ba, a laluba, a dudduba, a sa mu cire sunansu. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera.